Kuma waɗancan da suke kafirta Abubakar da Umar ɗin su ne waɗanda ake kira Rafida, su ne Shi'a, su ne Ithnai Ashariya da kuke ji, su ne Imamiyya. Haka su ne Shi'a, Imamiyya, Ithnai Ashariya, su ne kuma dai Arrafidatu. An fahimta? Yawwa, su ne Shi'ar da kuka sani a yanzu ake cewa Shi'a, waɗanda suke a Iran da Iraki da Lebanon da dai duk wurare da ake samun mai ake cewa Shi'a, bal da Najeriya ma ko? Yawwa, to da ko ina ma dai ga sunan a wurare da yawa. Wannan aƙidar dai da ta kafa a gwamnati a Iran a 1979 ƙarƙashin binnan wadda suke cewa Ayatullahi Musawi Al-Khomeini, wanda ya kafa wannan, to ita dai su ake nufi. Suna kan wannan aƙida ta Ithna Ashariya Imamiyya. A wurinsu Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Usman kafiri ne, Aisha kafira ce, Hafsa kafira ce, haka duk sauran sahabbai banda waɗanda suka lissafa 'yan kaɗan. Kuma suna da ƙudurta rashin cikar Alƙur'ani, cewa wannan Alƙur'anin da ke hannun mutane ba daidai yake ba, an shigar da wasu abubuwa, an rage wasu abubuwa, an cire sunan Ali radiyallahu ta'ala anhu, an cire Ahlul Baiti, kuma babu komai a ciki sai yaban abokan gabarsu. Don haka wannan ƙur'anin ba abin a yadda da shi ba ne. Ƙur'anin gaske yana nan zuwa, yana wurin Mahadi. Kwanan da mun yi wannan zancen ko? Yana hannun Mahadi. Wannan duk aƙida ce, ba wai riwaya ba ce. Ballantana wani ya ce maka a wannan riwaya ce, mu ba mu yadda da ita ba. Kun san rimton da suka saba yi, sai ka kawo ya ce ha wannan ai mu ba mu ce komai a littafin mu ya inganta ba irin yadda ku kuke cewa komai naku ya inganta. A wannan ba riwaya ba ce, aƙida ce. An gane? Yawwa. Bal idan mutum bai yadda da wannan Mahadi ɗin ba, to shi ba musulmi ba ne. Mahadin kuma ba a same shi ba, ba a haife shi ba, tatsuniya ce. Shi Alhassan ibn Ali al-Askari bai taɓa haihuwa ba, ya tabbata cewa ya mutu ba shi da ɗa. Amma su suka ƙirƙiri ɗan, suka ce wai shi Alhassan al-Askari ya tara da wata daga cikin bayinsa, kuyanga da ya je ya sayo a kasuwa. Daga baya wai an bincika 'yar sarkin Ruma ce, sunanta Susan, ita ce ta suka ya sadu da ita kuma ta haifi wannan Mahadi. Kuma haihuwar tasa ba ta ciki ta haifi ɗan ba, saboda riwayoyi sun zo daga ɗan uwansa Ja'far, an bincika an tabbatar da cewa Ja'far ɗin ya tabbatar da cewa ɗan uwansa ya mutu ba shi da ɗa. Shi yasa ma suke kiransa Ja'far al-Kazzab, suke tsine masa saboda ya faɗi wannan sirrin. Sun ce sun bincika matansa ba mai ciki, kuyanginsa ma gaba ɗaya ba mai ciki. To sai suka ce ai ita cikin nata a cinye ta ɗauka, ba a ciki ba. To daga baya kuma ta haife shi, kuma saboda tsoron azzalumai aka ɓoye shi don kada su kashe shi. To tun da ya yi wannan ɓuyan tun a shekara ta 260 har yau ɗin nan da ake zance bai fito ba. Amma sun ce zai fito idan fitina ta yi yawa a duniya, idan an ga jini a ɗakin Ka'aba, to shine lokacin fitowarsa. Kuma in ya fito zai rusa ɗakin Ka'aba, zai kashe Larabawa, zai tafi Madina ya ciro Abubakar da Umar, ya fidda su, ya nesanta su daga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan a tsire su a jikin ice, sannan a karanta musu dukkan zunuban ɗan adam da ya aikata tun daga Annabi Adam har kiyama. Duk zunubin da aka yi, duk zinar da aka yi, duk satar da aka yi, duk luwatsin da aka yi, duk cin mutuncin da aka yi, to duk laifin Abubakar ne da Umar. Sai a karanto su, sai a ɗora musu laifin, kuma sai a kashe su, a tsire su. Wannan shine ƙarshen su. Sannan kuma sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ba mutane, sai a fara aiki da shi. Kun gane wannan zancen? Wannan ita ce Shi'a. Wannan Shi'a dai da kuke ta addu'a Allah ya taimake su, to wannan ita ce aƙidar su. Kuma duk damar da suka samu, abin da za su yi wa musulmi kenan, irin yadda muka gani sun yi a Syria, ta'adin da suka yi shekara 14.
Suka goyi bayan Basharul Asad, duk wani malami na Ahlus Sunna sai da aka kashe shi. Wannan ita ce aqidar su. Yau saboda su suna ɗaukar duk wanda ba ɗan Shi'a ba to maƙiyin Ahlul Baiti ne. In ko aka ce kai maƙiyin Ahlul Baiti ne, to jininka ya halatta. Su suka halatta, suka baiwa kansu damar su yi ma wannan hukunci. Haka a duk damar da suka samu ba za su kasa yi maka wannan abin da za su yi ba. Allah ta'ala ya kyauta. Muna faɗin waɗannan abubuwa ba tare da sanin wasu, musamman a irin halin da ake ciki yanzu, ba sa so su ji ana wannan zancen, sai su ce wa mutane munafikai. Wannan kuma duk abin da mutum zai faɗa, mu matsayin mu kenan tintini, ba mu taɓa canzawa ba. Babu ranar da za mu yaba wa Shi'a wai don wani zaman lafiya, don wani abu. Ko mun faɗa za su ce ƙarya muke, kamar yadda ba su taɓa kara sun goyi bayan sunna a kowanne abu ba. Ƙuru-ƙuru za su gaya maka ba sa tare da duk abin da kai kake tare da shi. Kai kuma kai ne mai kafi kowa son a zauna lafiya da haɗin kai. Yawwa, suna ma ƙaryar haɗin kai da ranar Ƙudus, amma ba abin da suka yi wa Falasɗinawa. Yawwa, sai da aka taɓa su suke ramawa. Wannan kuma kamar da kowane lamarin yaƙi yake, ko me zai bayyana daga cikin manufofin mutane. Allah ta'ala ya kyauta. Amma ba zancen taimakon musulunci ko taimakon Falasɗinawa ba, wannan duk zance ne. Allah ta'ala ya kyauta. Sai yaƙar 'yan uwansu musulmi, wanda dama a cikin shirin haka suke. Wannan baya nufin mai magana yana goyon bayan Amerika ko Isra'ila. Wannan ko kusa ko alama zalunci ne ma a zaci mutum musulmi zai goyi bayan Amerika ko Isra'ila. An fahimci wannan? Amma kuma wannan baya nufin in baka yi wancan to dole kana wannan. Yauwa, babu ko ɗaya. Yauwa, an fahimci wannan. Wannan ita ce aƙida ta, kuma ba na tsoron a zagen akan wannan. Allah ta'ala ya kyauta. Yauwa, daga zancen alwala mun koma aƙida. Eh, munasaba ce. Na'am. To sai ce a wajen fassara me ake nufi da Rafida ne ya sa muka tsaya nan ko? Yawwa, to mecece aqidar su Rafidan nan?